Nasihatu Welding and Construction Works sun zo, gidan ƙofofi da gate da taga masu karko. Nasihatu Welding and Construction Works sun zo, gidan ƙofofi da gate da taga masu karko. Masu gini, ku taho ku zo gidan yin ƙofofi. Nasihatu sun ƙware a aikin ƙofofi. 'Yan kwangila kuma ku zo a yi muku ƙofofi da gate da gadaje, gado na 'yan makaranta. Nasihatu sun ƙware a aikin ƙofofi. Nasihatu Welding and Construction Works sun zo, gidan ƙofofi da
Wannan haka yake, Nasiha Engineering Welding Construction Works katafaren kamfani ne a ɓangaren walda, inda suke samu muku da manya-manyan gate, ga gadajen alfarma na 'yan zamani. Maza maza ku garzaya Nasiha Welding Construction Company. Bangaren ƙofofi abin sai wanda ya gani, don haka da ni da kai da ke, maza maza mu je mu zaɓi ƙofofi na 'yan zamani a wannan katafaren kamfani mai suna Nasiha Welding Construction Company.
Suna tagogi, suna buguloli da gate mai kyawu ba ƙarya. Suna yin gado, gado na 'yan makaranta. Suna yin aiki da sun ƙware ba sanya. Nasihatu Welding and Construction Work sun zo, gidan ƙofofi da gate da taga masu karko.
Za ku samu wannan katafaren kamfani a number 17 Sabuwar Gandu Quarters, Kumbotso Local Government a Kanon Dabo. Ko mu nemi shugaban wannan katafaren kamfani, wato Nafi Mika'il.
Domin neman ƙarin bayani sai ku kirawo su akan nambar wayar su kamar haka: 08069714069 ko kuma 08024077001.
Nasihatu Welding Construction Works sun ƙware a gurin yin tagogi da ƙofofi da gate da kuma gadajen 'yan makaranta, har ma da buguloli.
Suna ƙofofi, suna tagogi, suna buguloli da gate mai kyawu ba ƙarya. Suna yin gado, gado na 'yan makaranta. Suna